Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, kuma idan muka sake sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin yarda Allah. Barkamu da wannan rana ta yau Alhamis. Yau muna Alhamis 28 ga watan Septemba, wata na tara kenan a miladiya, haihuwa Annabi Isa 2023. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna kowa fatan alheri. Kwana biyu an ji mu ba ma saka karatu a wannan makaranta tamu. To insha Allahu ana ci gaba da tsare-tsare ne, ana so a ƙara inganta abin inda zai ƙara yawa, inda zai ƙara ingantuwa. Shi sa yanzu insha Allahu za mu yi mun yi wani tsari a wannan makaranta tamu. Duk rana irin wannan ta Alhamis shine za mu ringa saka karatu insha Allahu. Duk ranar Alhamis, duk ranar Alhamis, in dai akwai rai da lafiya, to insha Allah za mu ringa sako muku wannan karatu. Ya danganta, in kuma aka samu wata munasaba, to za mu ringa saka karatun a kowace in aka samu wata munasaba kenan. Amma in dai karatun da muke ɗorowa ne na koyar da abubuwa na karatun falaki da hisabi da komai da komai, in dai koyarwa za mu ringa yi, to za mu ringa saka shi ranar Alhamis. Amma in wata munasaba ce ta zo, to duk lokacin da ta zo za mu yi aiki da ita a koma wace rana ne. Amma dai karatunmu ne za mu ringa ɗora ranar Alhamis cikin yadda Allah. Da haka sai a ringa sauraron mu, a ringa bibiyan mu, za ka ƙaru in Allah da izinin Allah. Yawa insha Allah. Muna godiya da mutanen ƙasashe da suke sauraron mu, suna mana addu'o'i, muna muku fatan alheri. A ciki akwai mutane, akwai 'yan ƙasar Gabon, muna muku fatan alheri. Ƙasar Algeria, muna muku fatan alheri. A ƙasar Libya, Togo da Ghana, Burkina Faso, ƙasar Kamaru, har da ƙasa Niger, uwa uba, muna muku fatan alheri. Da kuma mutanen suke a nan gida Najeriya, duka muna muku fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Mun ga irin bibiyanmu da kuke yi da irin addu'o'i da kuke mana na fatan alheri. To Ubangiji Allah, kowa bukatun na alheri Allah biya masa. A yau karatun da muka ce za mu fara, duk ran Alhamis za mu ringa ɗora mu karatu cikin yadda Allah. A wajen yamma haka, wajen ƙarfe 5 zuwa 6 haka, za mu ringa ɗora mu karatu zuwa dare haka dai. Amma ran Alhamis insha Allah za mu ringa ɗora mu karatu cikin yadda Allah. Yau za mu fara da karatun abin da ya shafi musharaka a ɓangaren abin da ya shafi aure. A baya mun yi karatuttuka akan aure, wanne karatu ne ake yi, wane irin bincike ake yi akan aure ta ɓangaren abin da ya shafi hisabi, yaya abubuwan yake kasancewa, wanne ne ya fi inganci. To in Allah da za mu ji, in dai ana bibiyan mu, to za a ji wanne ne ya fi inganci kuma yaya binciken aure yake. Da haka kai a matsayinka na malami mai fatawa wanda ya san karatun hisabi, ba zai yi ka zo ka yi hukunci da hukunci guda ɗaya ba. Hukunci guda ɗaya ba zai yi kai hukunci da guda ɗaya ba, ba zai yi ba. Domin ko a cikin fiƙihu ma, a cikin addinin Musulunci, za ka ji maluma suna ba da fatawa. Wani ya je wajen a ba zan taɓa manta ba, a cikin fiƙihu an gaya mana cewa a wani sahabi da matarsa, ya ce wallahi ba zan wani abu ya yi mata, ya ce ba zan taɓa ki ba har ilahin, har zuwa wani lokaci. To ita bata gane ilahin ba. Eh, sai ka je wajen sahabbai wajen guda huɗu, kowane sahabi da irin maganar da ya bayar da irin wannan fahimtar tahi. To kowa don haka za a gane cewa ba a hukunci da magana ɗaya. Ka tattara bayanan auren gabaki ɗayansu, aƙalla wajen guda biyar zuwa shida zuwa bakwai, kowanne ka hukunci, sannan ka gane wanne ne fi inganci, ina ne za ka fi rinjaya, sai ka ba mutum cikin yadda Allah. In dai aka yi hukunci da irin wannan, Allah da za a gane. A bayan mun yi hukunci kala biyu, akwai na ɓangaren burji, akwai na ɓangaren abin da ya shafi muka ce ka cire kaɗan a cikin mai yawa, guda biyu kenan. Yau za mu saka na uku, daga nan kuma sai mun gama, sannan sai mu gane wanne ne kuma ya fi yawa, wanne ne fi inganci. To wanne ya fi inganci? Na farko akwai na burji. Burjin nan shine na date of birth, amma ba wai wanda za a haɗa sunanka da sunan mahaifiyarka ba, wannan wani hanya ne daban. Amma wancan shine na asali, ma'ana a san ranar da aka haife ka ga wata, sannan ita ma a san ranar da aka haife ta da wata.
To kaga wannan shine aka zo aka haɗa, in aka zo aka sami burjen ya zo ɗaya, a samu nari da hawa'i ko kuma ma'i da turabi, to wannan abu ya daidaito. Amma ba kowa ne ya san wannan binkicen ba, ma'ana ba kowa ne ya san wannan date of birth nashi ba ma, balle kuma nan matar da zai aura, ba kowa ba ne ya sani. To da haka wannan hisa malumman ba su cika ba shi ƙarfi sosai ba, saboda ba kowa ne ya san shi ba. Za mu je bincike kashi na uku akan musharaka aure. Ya ake wannan bincike, kuma yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi? Da haka za mu ji shi a yau da izinin Allah. Da farko hanya ce ta suna, iya suna ita kaɗai. Abin da ake so a wannan binciken, ka iya rubuta sunanka. Abu na farko kenan, ka iya rubuta sunanka da Larabci, kuma ka san adadinsa da Larabci again. Ka san adadinsa da Larabci. Eh, ka tara adadin. Aminu, ka san adadin idan sunanka Aminu. Musubahu, ka san adadin. Amina, Zainab, Maryam, a ce duk wannan matar da zaka aura ka iya rubuta sunanta kuma ka san adadin sunanta. Abin da ake buƙata kenan. Sannan abu na biyu da ake buƙata, sunan ka tabbata, kamar yadda muka bayani a karatutukan baya, mun ba da kowanne suna ga adadinsa. Kowanne suna ga adadinsa mun faɗa. In mutum bai sani ba sai ya koma baya karatukan da muka baya sai ya gane. Idan ka tattara adadin sunanka da nata sunan kuma a irin wannan musharaka auren, shi kuma ba a daddalewa akan lalle sai an sami asalin sunan yanka. Shi ba lalle ba ne a aiki da sunan yanka irin wannan binciken kenan. Sunan, akwai sunan Hausawa da ya kasance suna ne ɗaya amma ana launa shi wajen kashi uku. Misali kamar Abubakar. Abubakar ana ce mai Abubakar, ana ce mai Habu, ana ce mai Garba, yawa ana ce mai Garbati, duk irin wannan. To duk wanda ya fi shahara a cikin waɗannan sunan shi za a ɗauka. Idan Garbati ne ya fi shahara, to Garbati za a ɗauka. Idan Garba ne ya fi shahara, Garba za a ɗauka. Kamar Aisha, ana ce mata Indo, ana ce mata Humaira, ana ce mata A'i. To duk sunan da aka fi saninta da shi, shi za a ɗauka. Amma banda sunan girma kamar yadda muka faɗa. Idan sunan rana ne, an sa mutum Aminu amma an fi kiran da ɗan Liti, ɗan Jimmai, ɗan Asabe, wannan ma za a ɗauki sunan da aka fi shahara da shi, amma banda sunan girma. Wane ne sunan girma? Misali sunan mutum Ibrahim, amma sai ake ce mai ainihin Malam, an fi kiran da Malam, to ba za a sa wannan sunan ba. Ko an fi kiran da Shek, ko Musta, ko Dakta, ko Shehu, wannan sunan girma ne, ba a aiki da shi a ɓangaren musharaka aure, ba a aiki da, amma sunan da ya fi shahara shi ake ɗauka. Idan sunan karen ka ne ya fi shahara, shi ake ɗauka. Amma idan ya kasance kuma sunan guda biyu ne, ga sunan yanka ga sunan rana, kowa an fi kiranka da shi, to sai a ɗauki sunan yanka ɗin sai a aiki da shi. Da farko haka su ma ita ma sunan matar. To bayan ka san wannan, sannan ka san adadin wato ɗabi'un haruffan daga 1 ne zuwa 9. In ka tattare sunanka, ka zabtare tara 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 tara, ragowar da ya baka bai kai tara ba, to da shi za a yi hukunci. Ita ma ka tattara sunanta ita kaɗai banda sunan mahaifiya. A wannan bikitan ba a buƙatar sunan mahaifiya. Tattara sunanta ita ma ita kaɗai. Abin da ya baka sai ka gani, ka kalle su, ba haɗa su ake ba, ka kalle su gani lamba nawa ne da lamba nawa ne. Za mu faɗi ɗabi'un haruffan daga 1 zuwa 9. Lamba ta farko da lamba 1 da lamba 5 da lamba 9, wannan lambobi nari ne nan. Abu na bikin da za ka gane, ka san ɗabi'ar lambobin. Lamba ta farko lambar nari ce, lamba 5 lambar nari ce, lamba 9 lambar nari ce. Kaga nari guda uku kenan. Sannan lamba 2 lambar ainihin turabi ce, lamba 6 ita ma lambar turabi ce. Turabi guda biyu kenan a cikin lambobin. Sannan lamba ta uku lambar hawa'i ce, lamba 7 ita ma lambar hawa'i ce, su ma sun samu guda biyu. Sannan lamba 4 lambar ma'i ce, lamba 8 ita ma lambar ma'i ce. Da haka su ma an samu guda biyu. To.
Haka idan ka samu waɗannan guda tara kenan, za a gani an samu hawa'i guda biyu, ma'i biyu, turabi biyu, nari guda uku. Lamba ɗaya harafin turabi ne, a wato lamba ɗaya lambar nari, lamba biyu lambar turabi, lamba uku lambar hawa'i, lamba huɗu lambar ma'i, lamba biyar lambar nari, lamba shida turabi, lamba bakwai hawa'i, takwas ma'i, tara nari. Ka riƙe waɗannan, dole sai ka san waɗannan. To, sannan abu na uku da za ka sani, daraja. Kowanne harafi yana da daraja. Ma'ana, wayannan harufan nari wanne ne fi ƙarfi a ciki? Domin akwai inna hukuncin sahi wannan ɗin hukunci ne da yake ba da guda biyu, za mu zo kansa. Harafin ka san darajarsa, wanne ne ya fi wani girma, wanne ne ya fi wani ƙarfi a cikin wayannan guda taran. Ma'ana, ba wai wajen ƙarfin kala biyu ne, akwai ƙarfin aure, akwai kuma ƙarfin ɗabi'ar harufan. Hawa'i shi ne fi kowanne ƙarfi a ciki. Da haka da lamba 3 da lamba 7 hawa'i kenan, su suka fi kowanne ƙarfi. Ƙarfi daban, sannan sa'idanci daban. Ka kula da karatun. Akwai sa'idanci, sannan akwai ƙarfi. Misali, za ka samu ƙato garjeje madaki, in ya dake ka za ka daku, amma kuma bai da ko ƙwandala. Amma ga wani nan wanda bai fi ka hure ba, amma ya ba miliyoyi baya. To kaga ƙarfi daban, arziki daban. To don haka shi ma taurarin guda wannan harufan guda tara, ƙarfi daban, sannan sa'idanci daban. Ƙarfin hawa'i ya fi kowanne ƙarfi. Mai bin sa shine ma'i, ruwa kenan. Da lamba 4 da lamba 8 su ne ruwa. Ruwa shi ne yake bin iska kenan a wajen ƙarfi. Domin iska tana iya juya ruwa inda ta ga dama, tana iya wulaƙanta ta ɗaiɗaita shi haka. Sannan a ƙarfi na uku shine nari, wuta kenan. Da lamba 1, 5, 9, wayannan su ne nari, su kuma su ne na uku a mazaunin ƙarfi kenan. Sannan na ƙarshe da 2 da 6 su ne turabi, su ne ƙasa a mafi ƙarfi kenan. Su ne ƙasa a mafi ƙarfi. Magana ƙarfi ake, ba magana sa'idancin auren ba tukuna, za mu zo kai. Yawa, wannan kenan. To, ka san abu na uku ƙarfi kenan. To, abu na gaba kuma me ya kamata ka sani wajen musharakar wannan auren shi kuma? Abu na gaba me ya kamata ka sani bayan ka san ƙarfi? To, bayan ka san ƙarfi na taurarin na harufan sunan, sannan a dole abu na gaba za ka gane bayan ka haɗa ka fitar da naka ka gani, ka fitar da nata ka gani, to kaga iya wayannan za ka gane cewa ina aka dosa. Shi kuma wannan musharaka auren abu biyu yake nuna kawai, kuma ba wai kawai ba ne, duk mutumin da ya samu wannan abubuwan guda biyu to ya riga ya gama samun magana aure. Duk mutumin da ya samu abubuwan nan guda biyu to abin da ake nema a cikin aure kenan. Wannan hukuncin magana biyu yake, yana maganar jituwarku, haɗuwarku, yaya haɗuwarku za ta kasance tsakanin kai da ita, sannan kuma bayan an yi auren yaya batun buɗi arziki kenan. To wannan auren abu biyu yake nunawa, abu biyu yake nuna, tabbas ko haka yake insha Allah. Bayan ka yi wannan sai ka sani to a cikin lamba abu na biyar da za ka sani ko na huɗu ne, daga 1 zuwa 9 nan wani lambobi ne suka fi sa'idanci kuma? Wancan mun gama magana akan ƙarfi, sannan sai sa'idanci. Wani ne kuma suka fi kyau, suka fi kyau a ciki? Su ma guda huɗu ne. Wani suka fi kyau? Akwai lamba 2, akwai lamba 5, akwai lamba 7, akwai lamba 8. 2, 5, 7, 8, 2, 5, 7, 8. Wayannan su ne suka fi kowane lambobi sa'idanci su kuma a cikin auren kenan. Su suka fi kowane lambobi sa'idanci. To ya ake haɗa wannan auren? Ka haɗa, a ka fitar da sunanka. Mu ɗauka Ibrahim misali, sai zai baka lamba 7 ya rage maka Ibrahim, tunda tara tara ake fitarwa.
Ita kuma sai ka ɗauko ta, ita kuma ka ɗauko ta, ka ɗauki sunan nata ita ma ka cire tara tara. Ragowar lambar da ya baka kowanne sai ka kalli lambobin. Misali zan maka, sai da ka gama sunanka sai ya baka lamba ɗaya ne ya rage a sunanka. Ita kuma lambar da nata da ya rage lamba nawa ne? Sai ya kasance lamba biyu ne ya ragu a sunanta kenan ita kuma. To ya za ka ce, ya za ka haɗa wannan auren? Shi ba a ƙara komai a wannan ɗabi'a auren da za mu faɗa, ba a ƙara komai shi. Kawai da iya wannan abun ake kalla. Ka fitar da sunanka lamba, ka cire tara, lamba ɗaya ne ya ragu. Ita ma sunanta misali sai ya fitar da lamba biyu ne ya ragu. To ya za ka ce? Dama ka san ɗabi'ar sunanka, lamba ɗaya lambar nari ce. Sai ka ce to harafin sunana, lambar sunana lambar nari ce. Ba fa tauraron ka ba, a'a, wancan wani layi ne daban. Wannan musharaka aure ne kawai ake. Sunanka yana da ɗabi'an nari ta wannan layi kenan. Sai ka ce sunanka yana da ɗabi'an nari ta wannan layin. Ita kuma sunanta ba, sunanta na yana da ɗabi'ar turabi, an samu lamba biyu. Misali kamar lamba ɗaya da lamba biyu, kamar misali a ce Awalu da Maryam misali kenan. Kowane in ka cire wannan zai baka lamba biyu macen, namijin kuma zai baka lamba ɗaya. To misali sai ka ce ga lamba ɗaya ga lamba biyu. Yaya suke? Lambar nari ce lamba ɗaya, lambar turabi ce lamba biyu. To kuma akwai abin da ba mu faɗa ba, wannan kowa dai mun riga dama ya riga ya gane shi. Wanne ne masoyan juna a cikin wayannan lambobi guda hudun nan, a cikin ɗabi'un nan? Da nari da hawa'i masoyan juna ne. Wuta kenan da iska masoyan juna ne. Sannan da ƙasa da ruwa masoyan juna ne. Da ƙasa da ruwa masoyan juna ne. Da wuta da ƙasa maƙiyan juna ne. Da iska da ruwa maƙiyan juna ne. Da iska da ƙasa maƙiyan juna ne. In dai ba irin wannan ma'i da turabi su ne na masoyan juna, hawa'i da nari su ne na masoyan juna. To he ka da sunan nan naka da ya rage maka sai baka lamba ɗaya ne ya ragu. Lambar nari kenan fa. Sai aka baka nata ita kuma lamba biyu ne ya ragu, ita kuma lambar turabi. To daga nan zaka fara gane cewa to wannan suna naka bai dace da wannan suna nata ba. Ya za a yi idan aka yi auren? Misali, a iya nan kawai za ka fitar da hukuncinka, za ka ce to gaskiya haɗuwan nan akwai rashin jituwa. Idan an samu ɗabi'ar ta zo ɗaya, sunan ya zo ɗaya, to za a samu jituwa. Abin da ka ce ta yi za ta yi, abin da ka ce kana so za ta yi, abincin da kake so shi take so, komai naka za ga an ɗauki shekaru ba a samu matsala ba. To irin wannan haɗin ne an samu ɗabi'a ta zo ɗaya. Amma in ya kasance an samu irin wannan ɗaya da ukun nan, wato ɗaya da biyu, nari da turabi, to a gaskiya akwai cutarwa a ciki. Dama mun faɗa turabi ƙasa, wato wuta tana cutar da ƙasa. Da haka kai ma ɗin akwai cutarwa da za ka ringa yi mata a cikin auren ba tare da ka sani ba. Za ka ringa tauye mata haƙinta. Za ka ringa tauye mata haƙinta. To in aka kalli ɗabi'un za su ba da ɗabi'a ne yaya alaƙa ku za ta kasance. Ba magana arziki ba ne wannan shi kuma. A'a, yaya alaƙa za ta kasance? In ya kasance da ma'i ne nan, kamar yadda ka samu nari da turabun nan, ɗaya da biyun nan, to alaƙa ba mai kyau bace. Za a iya samun rashin jituwa. Kasuwar ka je ba daɗi, ko ina dai abun ba daɗi, kullum ɗabi'ar ba ta zuwa ɗaya. To kuma yaya hukuncin auren? Wancan hukuncin ɗabi'a ku ne tsakanin kai da ita. To kuma yaya hukuncin auren? Sai ka haɗa ɗayan nan taka da tata biyu, zai baka lamba uku kenan. To uku, dama mun gaya maka a baya, mun ce maka uku ba ta da kyau. Da uku, mun faɗa yawa, ban faɗa ba. Mun ce lamba ɗaya da lambobin masu kyau muka faɗa, muka ce da lamba biyu da lamba biyar da lamba bakwai da lamba takwas su ne masu kyau. Lambobi marasa kyau na hisai, lamba ɗaya da lamba uku da lamba tara, wa'annan na hisan lambobi ne, ba su da kyau a cikin aure kwata-kwata. Da lamba biyu, a'a, da lamba huɗu da lamba shida, wa'annan su ne ake cewa mumtajizi, na tsakiya kenan. Ma'ana wani ɓangaren mai kyau, wani ɓangaren mara kyau.
Shine mumtajizi kenan. Wannan su ne, wannan shi kuma ɗabi'un auren kenan. Ka kula da bayanan ɗabi'un abubuwan da muka faɗa yana da yawa. Mun faɗi daraja ta su harufan daga 1 zuwa 9, nari daban, ma'i daban, turabi daban. A ya ake aiki da su? Inda za ka yi aiki da nari da turabi ko kuma da ma'i da me da me shine alaƙa ka lamba kaza da lamba kaza ce ta haɗu, lamba 1 da lamba kaza ce ta haɗu, to an samu fahimtar juna tsakaninku. Wannan ɗabi'a ce take aiki, ma'ana taurarin ne suke aiki, ɗabi'ar sunan ne nari da hawa'i ne yake aiki. Misali, an samu lamba 1, lamba 2, kaga ɗabi'a ce mara kyau. An samu nari da turabi, ɗabi'a ce mara kyau. In an samu lamba 1 da lamba 3, hawa'i da nari, ɗabi'a ce mai kyau. In an samu lamba 1 da lamba 5, nari da nari, ɗabi'a ce mai kyau. 1 da 4 ba ta da kyau. 1 da 6, kaga turabi kenan da nari, haɗuwar ce mara kyau. Haka 1 da 7, kaga iska kenan da wuta, haɗuwa ce mai kyau. Haka dai in kawai dai ga wani kamar na faɗa, in an samu ɗabi'ar lamba kaza da lamba kaza, to sai ka duba naka ya rage lamba nawa ne, ita kuma nata lamba nawa ne. Sai ka duba naka ka gani wani ɗabi'a ce nata, ka gani wacce ɗabi'a ce. Idan ya kasance masoyan juna da ɗabi'un nan guda biyu, to an samu guda ɗaya a cikin abu guda biyu da ake so a samu. An samu fahimtar juna da ƙauna, mawadda, rahama, jin ƙai, daɗi, zaman lafiya, ɗorewa zaman lafiya. Ba magana arziki ake ba tukunna, a'a, zaman lafiya da samun zaman lafiya. A nan abu guda biyu ake buƙata. Ana buƙatar ka san lambar sunanka, ka san ɗabi'ar lambar sunanka, ita ma ka san lambar sunanta, ka san ɗabi'ar lambar sunanta. A nan kawai sai ka ce to wannan kaza ne, wannan kaza ne, da haka za a samu fahimtar juna. To kuma a ina ne sa'idanci da nahisanci yake aiki? Kamar na muka faɗa, to sai ka zo ka haɗa lambobin guda biyu. Misali, ka samu lamba 2 da lamba 2, lamba ka turabi, lamba ta turabi kenan. Kaga za a ce za a yi zaman lafiya, kwanciya hankali, samun sauƙi, wannan rahin cututtuka. In ka haɗa su fa ya zama huɗu, ga biyu ga biyu, kaga zai baka huɗu kenan. To me zai zama? Kaga mu mutajizi ne, za a ce eh, za a zauna, za a yi zaman lafiya, arziki kuma in an nema a samu, in ba a nema kuma shikenan, za a zauna zaman akwai da babu. Kai dai ba za ka ce ka yi arziki da wannan auren ba, kuma ba za ka ce ka tsiyace da wannan auren ba. Ba za ka ce ka tsiyace da wannan auren ba, kuma ba za ka ce ka yi arziki da wannan auren ba. Wannan kenan. Idan auren ya kasance na hisi ne kuma, haɗuwar taku za ta iya kasancewa sa'idiyar haɗuwa. Misali, an samu ɗaya da nawa? Da biyar. A'a, an samu lamba 1 da lamba nawa? A biyar ko? Kaga nan ma zai zama mumtajizi ne. 1 da 7 fa. An samu lamba 1 da lamba 7. Lamba 1 lambar nari ce, lamba 7 lambar hawa'i ce. In ka haɗa zai baka 8. Kaga auren ya zama sa'idi kenan. Wannan shine asalin aure sa'idi a wannan lissafin da muka yi. Lamba 1 ya haɗu da lamba 7, an haɗu tsakanin hawa'i da nari kenan, kuma in ka haɗa zai baka 8, sa'idi kenan. Wannan shine cikakkiya arziki, kwanciyar hankali, zaman lafiya, fahimtar juna, daɗi. In ya kasance an samu lamba 1 da lamba 2, lamba 1 da lamba 2, wannan duka babu zaman lafiya, ba za a samu fahimtar juna ba, sannan auren ma na hishi ne, shi kuma za a yi ta rigima da ƙarshe ma a rabu. In an samu lamba 1 da lamba 3, in ka haɗa zai baka 4, za a samu fahimtar juna tunda ya kasance nari da hawa'i, fahimtar juna, zaman lafiya, amma kuma wajen buɗi ne abin da ya sai a hankali. In ka samu lamba 1 da lamba 4 fa, lamba 1 lambar nari, lamba 4 lambar ma'i fa, to ba za a samu fahimtar juna ba tsakani. Akwai rahin fahimtar juna tsakanin ku kai da ita, akwai rahin fahimtar juna tsakanin kai, ba komai za ka sa taimaka ba. Yau tuwo kake sha'awa, ita kuma shinkafa take sha'awa. Akan haka sai a jikanku. Amma kuma wajen kasuwa in ka fita, buɗi da ɗaukaka, tunda ya kasance lamba 5 ne, za a samu buɗi, ɗaukaka, Farin ciki a wajen kasuwa kenan. A dawowa gida kuma abun ba daɗi saboda haɗuwar ba ta kyau ba. In an samu lamba 1 da lamba 5, nan kuma zai kasance an samu fahimtar juna, daɗi, an samu nari da nari, kwanciyar hankali da komai da komai, auren ƙaruwa kenan, za a ringa ƙaruwa. To amma kuma abun ba zai kasance mai kyau ba saboda auren mutajizi ne, za a iya samun nakasu wani lokacin. In an samu lamba 1 da lamba 6, ya zama nari kenan da turabi, nan ma babu jituwa, abun ba zai zama da daɗi ba, amma kuma za a iya samun buɗi a cikin wannan zama aure kenan. In an samu lamba 1 da lamba nawa da lamba 7, zai zama nari kenan da hawa'i. In ka haɗa zai baka 8, zai ba da kyau kenan. In aka samu lamba 1 da lamba 8 ba, zai zama lamba 1 lambar nari, lamba 8 lambar ma'i, rahin fahimtar juna, rahin jituwa, rahin zaman lafiya. Kuma in ka da ɗaya takwas, kaga tara zai baka nahisi kenan. To gaskiya wa'annan shine lissafin da ake. Mun faɗi layi ɗaya, to za ka iya lissafa shauran kai ma, tunda za ka iya haɗawa. In ka haɗa biyu da kaza, kamar idan ina muka faɗa kenan, insha Allah tabbas ba haka yake. A wannan ka'idar abu biyu ake samu a aure. Ana so abu biyu ake lissafi a aure. Shi ɗabi'ar sunan, kamar yadda muka faɗa, lambar ake aiki da ita. Abu biyu take aiki. Ɗabi'ar sunan, da farko mun gama lamba nawa da lamba nawa ka samu, lamba nawa ne naka ya ragu, ita ma nata lamba nawa ne. Ka kalli lambobin nan, kai aiki da nari da turabi, ma'ana ɗabi'a sunayen kenan. A iya kallon kawai, ka ajiye wannan, ka ajiye wannan, kai aiki da ɗabi'ar wannan da ɗabi'ar wannan. A nan ba sa'idanci ake buƙata ba, ku kula da karatun. A nan kawai ana buƙatar ɗabi'a ne. Wannan ɗabi'ar sama'i ne, wannan ɗabi'ar nari ne, kaga babu zaman lafiya. Wannan ɗabi'ar sa turabi ne, wannan ɗabi'ar sama'i ne, kaga akwai daɗi kenan. Wannan ɗabi'ar nari, wannan kuma hawa'i, kaga zaman lafiya kenan. Nari da hawa'i, zaman lafiya da ɗorewa, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Ma'i da turabi shi ma zaman lafiya. Amma in dai ba haka ba, ko me ya haɗu akwai rashin zaman lafiya. A nan ana aiki ne da nari da kawai ɗabi'a. Sannan na gaba, idan ka zo ka haɗa su kuma guda biyun, da lambar da ka samu da lambar da ka samu a nan, shi kuma ba magana ake akan turabi da nari, a'a, shi kuma magana ake akan sa'idanci. Magana ake akan sa'idanci. Lamba 1 da lamba kaza sun haɗu, to ka haɗa su waje ɗaya. Idan lamba 2 ya baka, bayan ka haɗa su ma za an samu ɗaya da ɗaya, kaga ya baka biyu, kaga za a samu sa'idan, auren sa'idi ne. In ka haɗa ya baka 5, sa'idi ne auren. In ya kamar misali 3 da 2, kaga sa'idi ne, auren sa'idi ne, zaman lafiya wannan wani abu ne daban. To haka haka da 2, 5, 7, 8 su ne sa'idai. 1, 3, 9 wannan nahisai ne, mara kyau ne. Uku a wato huɗu da shida wannan shine mumtajizi. Da haka idan ka bibi abin zaka gane akwai inda ake aiki da sa'idanci, asalin sa'idanci. Tunda mun faɗa auren abu biyu yake bayarwa, yana ba da fahimtar juna ɗaya kenan, sannan kuma ana duba arziki, ana duba yaya alaƙa za ta kasance fahimtar juna, sannan kuma ana duba arziki, yaya buɗi da wadata za samu. To abu biyu ake duba. Kuma abin da yake nuna wato zaman lafiya da kwanciyar hankali shine ɗabi'ar sunayen nan, ɗabi'ar sunayen. Ka kalli ɗabi'ar namijin, ka kalli ɗabi'ar macen, ɗabi'ar sunayen kenan. Lamba nawa da lamba nawa mun faɗa. Ka gani wannan lambar nari ne ko lambar hawa'i ce. Idan namiji lambar hawa'i, mace lambar nari, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Idan namiji lambar in ya saba haka, kamar a ce ma'i, wannan kuma turabi, shi ma zaman lafiya, kwanciyar hankali. Amma in ya zama saɓanin haka, to akwai matsala. Sannan sai ka zo ka haɗa lambobin, ka haɗa su waje ɗaya, ba a ƙara komai. Sai ka duba gani sa'idi ne koko na hisi ne koko mutajizi ne. Idan sa'idi ne, za ka ba su hukunci da samun arziki da buɗi da wadata. In mumtajizi ne, tsakatsaki. Idan nahisi ne kuma babu buɗi. Magana zaman lafiya daban, Buɗi dai kam, misali kamar an samu ya ba da uku, ɗaya da uku, wato ɗaya da biyu, kaga in ka haɗa nari da turabi mara zaman ba daɗi, sannan ka zo ka haɗa su zai baka lamba 3, lambar hawa'i. Kaga matsala ce daga farkon, ba za a samu zaman lafiya ba kuma ba buɗi. Shikenan. Idan ya kasance biyu ne da shida fa, biyu biyu da shida fa, kaga ga biyu lamba biyu lambar turabi, lamba da lambar turabi, zaman lafiya. In ka haɗa zai baka takwas, buɗi. Shikenan, ba wani wahala wannan hukuncin. To wannan hukuncin ana aiki da shi da izinin Allah, kuma za mu ci gaba da kawo muku hukunce-hukunce na gaba. Da ƙarshe za mu nuna muku kuma a karatunmu na gaba za mu kawo shi ko musharaka ta ɓangaren inda ake ƙara bakwai bakwai ɗin nan, ku ji da wannan da wanda za mu kawo wanne ne fi ƙarfi, shi kuma wancan wanne ne tarihinsa, sannan kuma a wani lokaci ma ya kamata a sa maka aure. Wannan shi ne fi kowanne muhimmanci a cikin wannan abubuwan. Bayan ka san wannan, abu biyu za ka samu: ka iya hukuncin, ka gane iya hukuncin, to wani lokaci ya kamata a sa auren. Idan ka yi wannan, da izinin Allah ba mutumin da zai bi wannan ƙa'idojin da muka bi ba tare da an samu abin da ake buƙata ba. Duk wanda ka ji ya ce ai auren nawa gahi mai kyau ne amma kuma ba a samun buɗi, to ka kiyaye, akwai abin da yake saɓani a ciki. Insha Allah wannan hukunce hukuncen 99 a cikin 100 mai kyau ne, hukunci ne wanda ake yi da hukunci ne mai kyau. Kaɗan ne, ɗaya ne a cikin 100 Allah zai iya canzawa, kaga ga nan mai kyau ne amma kuma ana samun matsala. To amma mafi yawanci in kaga an samu matsala, auren ka mai kyau sa'idi ne ko ta ina, kuma ga kana samun matsala, to ka binciki rayuwarka malam, ka binciki rayuwarka. Domin wani daga yayi aure ya ga baya samun buɗi kaza kaza, sai ya ce ai matar ce mai farar ƙafa, ai baya samun buɗi dalilin matar ne. Wataƙila ma matsala a jikinka take ma kai baka sani ba, ba ma matsala auren ba ne ba. Da haka ka binciki rayuwarka. In dai ka bin hanyoyin da muka biyo kaga baka samu abin da ke buƙata ba, to ka binciki rayuwarka, ka binciki rayuwarka, Allah gafarta malam, ka binciki rayuwarka. Da haka wannan hukuncin aure a riƙe shi, yana da matuƙar muhimmanci. Shi ma abu biyu yake bayarwa: yana ba da buɗi ba a wato yana ba da fahimtar juna, sannan kuma ana gane buɗi a ciki. Ga ina ake ba da fahimtar juna, ana duba harafin namiji da harafin mace, hawa'i da nari su ne masoyin juna. In an samu wannan, ko kuma a samu ma'i da turabi su ne masoyin juna. In an samu wannan, za ka ba da hukunci, za a yi zaman lafiya, za a samu fahimtar juna, komai da komai, ba za a ji kansu ba, ba za a yi kaza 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 ba, an samu fahimtar juna. Sai ka zo ka haɗa su lambobin guda biyu gani, sa'idi ne ko na hisi ne. In sa'idi ne, za ka ba da hukunci magana akan arziki da buɗi da wadata da kaza da kaza, kamar lamba 2 da lamba uku, wato kamar lamba 2 da lamba 6, kaga sa'idi ne, ko ta ina sa'idi ne wannan. To duka za ka ba da wannan hukunci insha Allah. A ci gaba da biyo mu a cikin wannan cutar mai suna Suraj Umar TV. Muna jin daɗi da addu'o'i da kuke mana. Za mu ci gaba da kamo karatuka insha Allah duk ranar Alhamis irin wannan in Allah da a wannan kafa ta mu ta YouTube mai suna Suraj Umar TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kashi na biyu na gaba za mu kawo muku lokacin yin aure da kuma waccan musharaka ta gaba da za mu kawo wacce ake ƙara bakwai da ɗan ƙaramin tarihinta da yake a ciki za mu kawo, za ku ji da wannan da waccan da kuma na baya wanne ne fi inganci a cikin sharika aure, wanne ne fi inganci. To insha Allah a bibiye mu za mu kawo muku da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.